A cikin labaran za ji cewar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce nan ba jimawa wasu jam'iyyun hamayya za su haɗu da jam'iyyar APC. Ƙungiyar dattawan Arewa ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya cire takunkumin da aka saka wa jamhuriyar Nijar. Daidai lokacin da kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa zai ciwo bashin dala miliyan 3,000 domin inganta darajar naira a Najeriya. Da ƙetare, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi wa ƙasashen nahiyar Afirka ta yin tallafin yadda za su yi wa ƙasashen yamma bore. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. A wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu 29 ga watan Muharram, shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 16 kenan ga watan Agusta na shekara 2023 miladiya. Gajerin labaran tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. A wani yunkuri na magance kalubalen da sauyin yanayi ya haifar da kuma karuwar buƙatar da ake da a ɓangaren makamashi, hukumar sadarwa ta ƙasa na shirin bijiro da wani tsari wanda zai ƙarfafa hanyoyin samar da makamashi a ɓangaren sadarwa. Da yake jawabi a wani zauren tattaunawa da aka shirya a nan Kano, shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa Farfesa Umar Garba Ɗanbatta ya ce tsarin zai kasance wani ɗan jagora ga kamfanin sadarwa wajen yin amfani da hanyoyin samar da makamashi masu ɗorewa a ƙasa. Ya kuma ce ba ya muhalli ba ne kadai tsarin zai amfanar, har ma da bijiro da sabbin hanyoyin ƙirƙire-ƙirƙire da samar da damarmaki na kasuwanci, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Wakilin mu Nura Haruna Mudi ya rawaito mana cewar ɗaya daga cikin masu bincike a wajen taron, Farfesa Abubakar Sani Sambo, ya yi kira ga masu zuba jari da su yi amfani da damar da sabon dokar sarrafa lantarki ta ƙasa ke da shi wajen aiwatar da sabbin tsare-tsaren da aka bullo da su. Ta wani labarin kuma, ƙungiyar Blue Sapphire Hub ta gabatar da wani rahoto na musamman ga gwamnatin jihar Kano wanda ya ƙunshi kundi guda biyar mai ɗauke da bayanai da shawari na yadda za a kawo ci gaba tare da bunƙasa amfani da kimiyya da fasahar zamani domin kawo ci gaba a jihar Kano da arewacin Najeriya. Yayin gaba da taron da rahoton kenan wanda ya gudana a ofishin mataimakin gwamnan Kano Kamar da Abdulsalam Gwarzo, shugabar ƙungiyar ta Blue Sapphire Hub Maryam Lawan Gwadabe ta bayyana ƙudurin su na gabatar da bayanan ga gwamnatin jihar Kano, kamar yadda ta yi ƙarin haske.
Abinci wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma, sai gashi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda barayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar da wani manomin Isa ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun barayi ke cewa.
Noma da gari suna muka dogara. Ciki muke ci, ciki muke harkokin na yau an waye gari yau babu noma.
A nasa ɓangaren, mataimakin gwamnan jihar Kano Kuma Abdulsalam Gwarzo, bayan karɓar rahoton da ya yi, ya nuna yabansa da godiya ga ƙungiyar bisa ƙoƙarin da suke na kawo wa jihar Kano ci gaba ta ɓangaren samar da ci gaban zamani kenan.
Don Allah, don Allah, don Allah. Wallahi, wallahi, lattijo nake, shekara ta 58. Ba shiga, ba fita. Ba ka fita da gabas, ba ka fita daga yamma, arewaci, kudanci, ba inda za ka fita tafiyar da ta wuce daga kilomita guda ba ka samu.
Ruwan ga da an kai kana ganin in faɗa maka, sai dai Allah zai sauka ba wanda fita. Dan muna muke muna rungume da hannuwa, ba abin da muka bancin salati.
Dan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Isa a majalisar dokoki, Habibu Halilu Modaci, ya ce ba wai hana noman ne kawai barayi suka yi ba, har da kisan manoman idan suka shiga gonakinsu.
Yanzu maganar da nake maka yau yau ɗin nan ne da nake maka magana, mutanenmu da dama sun hita zuwa daji.
To ita kuwa ƙungiyar dattawan Arewa ta yi kira ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu da janye takunkumin tattalin arziki da ya kakaba a makociyar ƙasar nan Jamhuriyar Nijar. A ranar 26 ga watan Yulin bana ne sojoji suka hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda hakan ya sanadin saka wa ƙasar takunkumi, cikin sa hadda katse wutar lantarki da ƙasar nan ke turawa Nijar da rufe kan iyakokinta da Najeriya. Shugaban ƙungiyar dattawan Arewa, Farfesa Ango Abdullahi, ya bayyana damuwarsa kan yin amfani da ƙarfin tuwo wajen dawo da mulkin farar hula a Jamhuriyar Nijar, inda ya bayyana cewar ɗaukar irin wannan mataki ba zai haifar da wani ɗa mai ido ba. Yana da buƙatar da ke akwai na janye takunkumin domin samar da hanyar tattaunawa, inda ya ba da shawarar yin amfani da hanyoyin diflomasiyya domin warware wannan rikici. Kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja ta yi watsi da ƙarar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bagwai da Shanono Yusuf Ahmad Bado shigar gabanta, inda yake roƙon da kada ta saurari ƙarar da aka shigar na ƙalubalantar nasarar sa zaɓen majalisar tarayya da ya gabata. Dan takarar majalisar tarayya ƙarƙashin jam'iyyar NPP, Musa Suleiman Shanono, shine ya shigar da ƙarar gaban kotun saran ƙararrakin zaɓe ta jihar Kano, inda yake ƙalubalantar nasarar da Badau ya samu a matsayin ɗan majalisar tarayya. Tun da farko dai Badau ya shigar da wannan ƙara gaban wata kotu a nan Kano, wacce ta yi watsi da buƙatar sa, kafin daga bisani ya sake garzayawa kotun ɗaukar ƙara, wacce ta yanke hukuncinta a wannan rana. Haka na nufin kotun saran ƙararrakin zaɓe ta nan Kano za ta ci gaba da saran ƙarar da Musa Suleiman Sharan ya shigar har zuwa ƙarshe. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce nan ba da jimawa ba wasu jam'iyyun hamayya za su haɗe da jam'iyya mai mulki ta APC. Ganduje ya gana da manema labarai a sakataren jam'iyyar da ke Abuja, inda ya ba tabbacin cewa a kwanan zai bijiro da wani shiri da zai tabbatar da wannan yunkuri. Ganduje kuma wanda ya ba da bayanin ganawar da tsohon gwamnan jihar Rivers, wanda aka tantance a matsayin minista yin samoki a gidansa da ke Abuja a farkon makon nan, ya ce sun yi ganawa da tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin ne, wanda ya bayyana a matsayin mutum mai dattako, don taya shi murna tare da tattaunawa akan yadda za a ciyar da Najeriya gaba. Wani jigo a jam'iyyar PDP, Osita Chidoka, ya ce jam'iyyar za ta fita daga yayi idan har jam'iyyar ba tare da ta al'amuranta ba. Chidoka na hannun dama Atiku Abubakar, dan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata ranar 25 ga watan Fabrairun bana, ya bayyana haka ne a wata ganawa da gidan talabijin na ƙasa yau. Tsohon ministan sufurin jiragen saman ya ce nan ba da jimawa ba jam'iyyar PDP za ta fara wallafa takardu da ke cikar tsare-tsare da kuma ayyukan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A babban zaɓen shekarar 2023 jam'iyyar Labour ce ta yi nasara, inda ta zo na uku kenan a zaɓen, yayin da kuma jam'iyyar PDP ta zo na biyu. Wannan kuma kotun sauran karakin zaɓen gwamnatin jihar Enugu ta jingina hukunci akan wasu karaki da ke kalubalantar nasarar da gwamna Peter Mbah bayan da jam'iyyu suka gabatar da rubutaccen jawabansu. Yayin ci gaba da saran karar, mai shari'a Kano wanda ke jagorantar tawagar alkalai a shari'ar ya jingine hukuncin, inda ya ce za a sarra jam'iyyu lokacin da ya tsaida na ci gaba da saran wannan kara nan gaba. Dan takarar jam'iyyar Labour a can jihar yana kalubalantar ayyana Peter Mbah na jam'iyyar PDP a matsayin wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta ayyana a matsayin halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar a zaɓen gwamna da aka yi ranar 18 ga watan Maris ɗin bana. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya makala lambar ƙarin girma ga jami'ai sama da 600 waɗanda suka samu ƙarin girma, inda ya kira ga jami'an su mutunta al'umma tare da kaucewa karɓar rashawa. Da yake jawabi jim kaɗan bayan makala lambobin ƙarin girman ga jami'an su 605 a yau, wanda ya gudana sharkutan da 'yan sandan jihar Kano, CP Gumel ya ce ɗaga kafar ta na ɓangare na cika alkawarin da mai rikon mukamin babban sufetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya ɗauka, inda ya ce an yi ƙarin girman ne bisa cancanta. Kazalika kwamishinan ya yi kira ga jami'an da aka ɗaga likafar tasu kan su yaki tukuru da hidimta wa ƙasa tare da kare lafiya da kuma dukiyoyin 'yan Najeriya, kamar yadda ya yi ƙarin haske a wannan wuri.
Da suka buɗe wuta, jama'a da suka ji harbi yayi yawa, kowa ta kansa yake yi.
Ya shiga shago, mutum biyu suka bi shagon, sai suka kwantar da mutanen shagon gaba ɗaya. Cinikin da aka yi na wannan ranar da balas da aka kawo na wannan ranar gaba ɗaya suka yi samu buhu suka juye.
Ka ce sun buɗe wuta, akwai wanda yake ko rasa ransa ko samun rauni haka?
Sai akwai yaro guda ɗaya, shi ma Allah masa cikawa. Yaron zai kai kimanin shekara 14 ko 15 tabbas. Sannan kuma akwai wanda artahi ya sassame sun kai mutum biyar, ɗaya yanzu haka na iya kwanci a FMC a Azare.
Wani ganau kenan da bayanin yadda ya ga 'yan bindigan suka yi dirar mikiya.
Da suke zantawa da wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya, wasu daga cikin jami'an da aka daga likafar tasu sun bayyana farin cikin su akan samun ƙarin girman da suka yi tare da yin alkawarin yi wa ƙasa aiki tukuru. To wasu daga cikin jami'an 'yan sanda kenan da likafar su ta gaba wannan rana. Wata ƙungiyar marubuta harkokin kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, HURIWA taƙaice, ta zargi don 'yan sandan jihar Borno da tsare shugaban wata majami'a ta mabiya ɗariƙar Katolika mai suna Rabaran Faza Peter Chukwuemeka Uchibo ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar ta bayyana cewa an tsare malamin majami'ar ne bisa zargin cin zarafin wata yarinya da babu tabbacin gaskiya a kai. Haka zalika ƙungiyar ta buƙaci safetan 'yan sanda na ƙasa da ya gaggauta ba da umarnin sakin shugaban majami'ar wanda ta yi zargin ana azabtar da shi ba bisa ƙa'ida ba. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta garkame wani gidan marayu da ke yankin Kwele Zunaka, ƙaramar hukumar Oyi. Kwamishiniyar mata ta jihar, Uwar Gida Obinabo, ta bayyana manema labarai cewa an rufe gidan kula da marayun tare kuma da janye lasisin sar sai abin da hali ya yi. Uwar Gida Obinabo ta ce ɗaukar matakin ya biyo bayan wasu rahotanni da ke zargin gidan marayun da karɓar wata jaririya ta hanyar haɗin baki da wani gidan kula da marayu da ke jihar ba bisa ƙa'ida ba. Ta ko bayyana cewa yanzu haka shugabar gidan marayun, Reverend Deborah Ogo, ta ranta a nakare bayan da ta ƙi amsa gayyatar da aka tura mata, wanda hakan ya sanadin rufe gidan marayun baki ɗaya. Dakarun sojin ruwan ƙasar nan da ke sintiri a birnin Fatakwal na jihar Rivers sun cafke wani jirgin ruwa shaƙe da man dizal har lita 350,000 da ake zargin na sata ne. Kwamandan da mai gudanar da shirin sumame na Operation Delta Safe, Rear Admiral Olusegun Ferreira, shi ne ya bayyana haka a wannan rana. Ferreira, wanda ya samu wakilcin Kwamando Adedokun Siyanbade, ya jagoranci holan jirgin ruwan a gaban manema labarai a birnin Fatakwal. Ya ƙara da cewar jirgin ruwan, wanda ya shafe shekara 2 cir ba tare da yana aiki ba, an komar da shi wata ma'ajiyar ɗanyen mai na sata. Shugaban ƙungiyar dalalan man fetur ma zaman kansa ƙasa reshen jihar Rivers, IPMAN, Joseph Obele, ya ce kirarin da fadar shugaban ƙasa ta na cewa ba za a ƙara farashin man fetur ba ba zai gamsar ba a ɓangaren man fetur da iskar gas idan har ba tsamar da tsari ya kai ba. Dr. Obele ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar ga kafafen yaɗa labarai, inda yake mayar da martani ga bayanan da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar. Ya ce jawabin na kakakin shugaban ƙasar ya nuna cewa gwamnatin tarayya ka iya dawo da tallafin mai da ta cire. Ƙwararre a fannin harkar man fetur da kuma iskar gas ya ce ana samun giɓin man biyo bayan ƙalubalen da 'yan kasuwa ke fuskanta tare kuma da yadda ake canzar da dalar Amurka. Shi kuwa kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa zai ciwo bashin dala miliyan 3,000 domin inganta darajar takardar naira. Farashin takardar dala dai ya yi tashin goron zabi har zuwa naira 950 a kasuwannin 'yan canji na bayan fage, kafin daga bisani a yau ta sauko zuwa naira 810. Yanzu haka kamfanin sarrafa albarkatun man na ƙasa ya saka hannu kan wata wasiƙa da ke neman bankin Afrexim ya yi gaggawar bashi lamunin dala biliyan 3 a wani mataki na inganta darajar naira. Hukumar raya birnin tarayya Abuja ta sanar da shirin ta na rushe wasu gine-gine sama da 5,000 kenan da aka gina ba bisa ka'ida ba a Dutsen Garki da ke yankin Afo. Darakta a sashen kula da taswirar gine-gine a Abuja, Muktar Galadima.
Wanda ya bayyana haka bayan wata ganawa da al'ummar yankin Dutsen Garki a yau, ya ƙara da cewa mutane da dama sun samu filayen ne daga al'ummar yankin ba tare da amincewar hukumar raya birnin tarayya Abuja ba, wanda a cewar sa abu ne da ba za a lamunta ba. Galadima, wanda ya bayyana haka ta bakin mataimakin daraktan hukumar Hassan Ovole, ya ce hukumar ba za ta bar kowane gini da aka gina shi ba tare da amincewar hukumar ba. Wannan kuma hukumar gudanarwa ta majalisar dokoki ta ƙasa ta bayyana cewar naira miliyan 2 da aka bawa kowane sanata a makon jiya ba kuɗin alawus na hutu ba ne. Bayan hakan da ya fito ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren bincike da yaɗa labarai na hukumar Ali Umar, wadda aka fitar a madadin akawun majalisar da Sanatan Buwal. Idan ba manta ba, bayan kammala tantance sunayen mutane da za a naɗa kan matsayin ministoci da majalisar dattawa ta ranar 7 ga watan da muke ciki, shugaban majalisar Godswill Akpabio ya sanar da sanatocin cewar an tura masa kuɗi ta cikin asusun bankin su domin jin daɗin hutu da za su yi. Sanarwar ta bayyana cewar kuɗin wani ɓangare na abin da ake kashewa kowane ofishin sanata kamar yadda yake cikin kunshin kasafin kuɗin bana. To ƙarfe 7 da mintuna 16 unguwar Daneji da ke cikin birnin Kano, haka abin yake a gidan mutum ɗaya da ke jihar Katsina. Shida kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗin ra'ayin kame ta 93.1 a zango FM. Za ku iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran nan, kuma ku ziyarci shafinmu na intanet kenan kan arewaradio.com domin karanta labarai da kuma sauraron mu ko ina a faɗin duniya. Daga ƙetare, kotun ƙasar New Zealand ta kama wata matar ƙasar Afirka ta Kudu da laifin halaka yaranta uku bayan da aka janye ƙarar da kan cewa tana fama da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa daidai lokacin da ta aikata wannan laifi. Lauren Dixon mai shekara 42 tun da fara ta halaka yaranta tagwaye masu shekara 2 tare da 'yarta mai shekara 6 a gidansu da ke ƙauyen Timar shekara 2 da ta gabata. Masu gabatar da ƙara ta Dixon ba su samu halartar zaman ba, inda suka ce ba su da cikakkun hujjoji na nuna cewar bata da lafiya. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce ƙasarsa ta shirya tsaf domin tattaunawar yarjejeniya da ƙulla ƙawance da ƙasashen da suke da manufofi iri ɗaya na yaƙar ƙasashen yamma. Ya ce ƙasarsa ta fusata kana kuma tana yaƙi da Ukraine ta da ƙasashen yamma da ke ƙawance da ita, inda zai samar da ƙawancen soji da sauran ƙasashen. Putin ya bayyana haka ne cikin wani faifan bidiyo da ya gabatar da jawabi da taron nuna fasahar zamani da sojoji na ƙasa na shekarar 2023 wanda ya gudana a birnin Moscow. Wannan da yana zuwa ne bayan juyin mulkin ƙasar Nijar wanda ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum da kuma gwamnatin demokuraɗiyya, wanda ya sa Putin ke goyon bayan Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar a halin yanzu. To a ɓangaren na kasuwanci, masana'ar sayar da ƙwaya nan Kano sun nuna fargabar su kan ƙarancin kuma durƙushewar kasuwancin su kenan sakamakon tsadar da dusar abinci ta kaji da ake sai. Masu sana'ar dai sun bayyana cewa a baya suna sayan buhu na dusar kaji kenan kan naira 6,000, kafin daga bisani yanzu su riƙa siyanta kan naira 8,000. Sun bayyana cewar muddin ba gwamnati ce ta ba su ɗauki ba, za a iya fuskantar matsala a ɓangaren samar da kwai da kuma kiwon kaji da ake a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa babu wani mataki da ta ɗauka kan ɗan wasan ta Mason Greenwood kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai ke bayyanawa. Da cikin wani rahoto da aka bayyana ɗan wasan mai shekara 21, ƙungiyar yau Laraba ta bayyana haka biyo bayan jingine dukkanin tome-tome da ake ɗan wasan tun a watan Fabrairu na shekarar 2023. A cewar Manchester United, a yanzu haka tana kan kammala bincike kan ɗan wasan Greenwood kuma za ta bayyana matsayarta nan gaba kaɗan ba tare da samun wani tsaiko ba. Bara mu saurari ƙarashin wasu labaran na wasanni tare da Saminu Zawa'i Mandawari.
To da yardar Allah, safiyar gobe Ajingi da ke kudancin Kano zai kasance ne cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 31, yayin da Kuje a can Abuja zai kasance cikin hadari a bisa ma'aunin Celsius na 27. Jalingo Taraba hadari za a samu a bisa ma'aunin Celsius na 29. A kudancin Najeriya kuwa, Oshodi can Lagos da kuma Awka can a Rivers za su kasance ne cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius 26, yayin da Owerri a can Imo zai kasance ne cikin yanayi da bisa ma'aunin Celsius na 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Yamai a can jamhuriyar Nijar rana ce za a samu bisa ma'aunin Celsius na 20 33, yayin da birnin Lusaka can Zambia za a samu hasken rana jifa-jifa a bisa ma'aunin Celsius na 25. To a rana irin ta 16 ga watan Agusta na shekarar 2005, mutane 90 ne aka rawaito sun mutu ko kuma sun ɓace a lokacin da wani jirgin ruwa kife a wani kogi na jihar Taraba da ke Najeriya. Haka kuma a ranar 16 ga watan Agustan 2012 'yan sanda suka buɗe wuta inda suka halaka ma'aikatan haƙar ma'adinai 34 a Marikana da ke lardin arewa maso yammacin Afirka ta Kudu. A dai rana irin ta 16 ga watan Agustan 2003 shugaban mulkin sojan Uganda Idi Amin daga shekara 1971 zuwa 1979 ya mutu, yana da shekara 78 a duniya. Haka kuma rana irin ta yau kenan, 16 ga watan Agustan 1972, sarkin Morocco Hassan na biyu tsallake rijiya da baya a lokacin da sojin saman Morocco suka harbo wani jirgin sama da ke ɗauke da shi zuwa birnin Rabat. Ta iyakar abin da ya samu kenan cikin labaran. A madadin kowa da kowa, Bashir Sarki ne sarrafa na'ura, sai kuma Abdulrahman Balarabe Isa da ya tace su. Suna na Abdulmuna Bakar Tsanyawa, mu kwana lafiya.
Star lambar kati sai hash, ta haka ne za ki samu garaɓasan ninki shida na lokacin magana na Airtel.
Wannan gaskiya ne, ka ci moriyar ninki shida na katin wayarka tare da tsarin garaɓasan Airtel 6S bonus. Kai dai kawai ka danna *234*2# ko kuma *555* lambar katinka, sai kuma hash don fara cin moriyar tsarin.
Airtel, the smartphone network. Cowbellpedia is back with more subjects and more entertainment, and up to 100 million naira worth of prizes, scholarships, and Cowbell products. Introducing the new Quiz Master, Ebuka Obi Uchendu, and your host, the stunning Linda Ejiofor. Watch 14 weeks of pure genius on Africa Magic, NTA, and TVC. Cowbellpedia. So good, so smart.
In zazzabin cizon sauro ya kama ka.